Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Dr. Z ya tambaye ta ya ce, "Are you disturbed?" Shiru ta kafin ta ce, "I am not, I am just concerned." Ba ɗayansu shiru suka yi kafin daga bisani ya ce da ita, "Go to bed, tomorrow is a new day, akwai ayyukan da yawa a kanmu, good night." Daga haka ya wuce ta, ita kuma ta tsaya a wurin, tana tunanin abin da ta yi. Is she scared of Mudan that his violence might affect Z? Ko dai wani abin ne na daban? But babu mai bata amsa, don haka sai ta wuce zuwa ɗakin, ta kwanta, but still bacci bai ɗauke ta ba, sai around 12 na dare, bata ma san lokacin da baccin ya ɗauke ta ba. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora.
2 weeks later. Suna last week ɗinsu a garin suka fita outreach ɗinsu ranar Monday, a inda suke kuma jaddada musu cewa ranar Asabar za su koma. Ba su ji daɗi ba mutanen garin don sun saba. Gashi zuwa lokacin mutanen ƙauyen sun waye da karatun boko da na Islama da baby doctor ke koya musu, don har magana suka yi da Dr. Z akan why not a yi enrolling yaran a makarantun gwamnati. Sharing suka yi da iyayen yaran. Iyayen suka yarda a fannin Islama kuma aka nemo malamai. Iyayen suka yarda a fannin Islama kuma aka nemo malamai da za su na koyar da su. Sun dai sami haske sosai a wannan outreach ɗin da aka kawo masu. Matar da ta sami annular detachment of uterus an kai ta City Hospital an mata surgery. Da ƙyar aka yi replacing uterus ɗin. Aka ba ta necessary care har ta warke kafin a yi discharging ɗinta gaba ɗaya family ɗin kafin a yi discharging ɗinta. Gaba ɗaya family ɗin matar sun gode wa su Dr. Z da wannan taimakon da suka yi musu. A fannin Asma'u da Mudan kuwa abu ya fara ɓaci, dan in ya zo gari ko yawon dan in ya zo hira ko yawon zaga garin sai ko yawon zaga garin shi sai ya ji an ce mai bata nan. Bincike iya bincike ya yi, but he couldn't find anything. Don haka yasa aka fara saka mata idanu lokacin da take dawowa da lokacin da take fita. Tsayin kwanaki 3 sannan ya sami labarin ai bokan Turai ne ya ja ra'ayinta ta tafi karatun zamani
da na addini. Hakan ba ƙaramin ƙona shi yayi ba, sai ya ƙudiri sai ya mai lahani ko yanzu ko an jima. Ita kuma Asma'u ya daina zuwar mata, yana jira ranar da zai lahanta su yayi a gabanta ta gani don ta dawo hayyacinta. A haka yake yana kuma jaddada perfect timing. Yana kuma jiran perfect time. Tun da suka tafi ƙauyen nan baby doctor bata taɓa yarda ta fita after 6 ba, saboda garin akwai sanyi ba laifi. Ita kuma tana son kiyaye kanta har su koma gida lafiya. But tsautsayi sai ya sa yamman Litinin ɗin last week ɗin su Dr. Z ya ce da ita wai ta shirya su shiga cikin gari. It was 5 p.m. already, sai dai ba ta jin za ta musanta mai don zuwa lokacin she began to realize that she respect him and so she can't go against his wish. Ko da kuwa ba ta da niyyar yin hakan, ba da san dalilin yin hakan ba ita kanta, dan how she develop wani irin dislike ma Asma'u whenever she sees them together with Dad. Ko me yasa haka? Allah ne masani. Cikin riga da wando ta ɗaura after dress a kai mai button, ta yafa ƙaramin gyale, ta fito ta same shi a waje da wata mota da bata san inda ya samo ta ba. Sai ta ce, "Ina kuma ka samo mota?" Dan murmushi ya mata kafin ya ce, "My colleagues came here yesterday with his wife, so na karɓi motar ne don mu zaga gari da shi." Sai ta jijjiga kai ta shiga motar, shi ma ya shiga ya ja suka fara zaga gari. Sai wuraren 4 p.m. suka kamo hanyar dawowa gida, a inda suka kai tsakiyar hanya motar ta tsaya musu. Ga hadari ya haɗu sosai, saura ƙiris ruwa ya tsuge. Fita yayi yana son ganin matsalar.
Ai kuwa tana fitowa don ganin me ke faruwa, ruwan sama ya ɓarke kamar da bakin ƙwarya. So ta yi ta koma cikin motar, amma sai ta rasa yadda za ta yi. Gashi a tsaye a waje, ita kuma ba ta jin za ta iya komawa ciki ta bar shi a cikin ruwan. Don haka ta ce da shi, "Ka dawo ciki mana, ruwa fa ake yi." Dagowa ya ce da ita, "Ki shiga ciki, ina zuwa." Duk ya jike shi da ruwa, ita kanta ta jike, amma ta ƙi shiga ciki. Shi kuma bai lura ba sai da ya ji kamar faduwar mutum, sai ya dawo ta ɓangaren. Me zai gani? A jike cakwab take kwance a ƙasa kamar mara numfashi. A 336 a 360 degree ya nufo ta, yana jin faduwar gabansa na daɗuwa kamar ana mai cardiac surgery yana passing. Yana fitowa ya fara jijjiga ta yana kiran sunanta. "Bilkisu, Bilkisu, Bilkisu, wake up! What is happening to you? Please wake up! What is all this? Oh gosh!" Ina, ba ta yi corresponding ma stimulus ɗinsa ba. Ko ɗaya. Yayi yayi ya farfaɗo da ita, amma ina, duk ya ruɗe ya rikice. To dama tana rashin lafiya ne amma ta ki sanar da shi, ko dai daman tana da wani allergy ne? Who could possibly answer all these questions? Babu. Don haka ya ci gaba da ƙoƙarin reviving ɗinta by giving all the necessary resuscitation, amma ina. Can dai da ya ga ruwan daɗuwa yake yi, ba tsayawa zai yi ba, ya shiga. Gashi kanshi na ƙoƙarin kullewa, sai kawai ya ɗauke ta ya shigar da ita motar. Dama ruwa ne yawa yawa motar karanci, ruwan da ke motar ya amfani da shi wurin tayar da motar. Bayan ya gama zuba ruwan, ya yi saurin shiga motar, ya ba da motar, sai sharara gudu yake yana addu'ar Allah ya sa ba wani mugun abu ne ya faru da ita ba. Bai tsaya ko ina ba sai cikin gari. Babban asibitin garin ya dakatar da motar yana tsiyayar ruwa. Duk a firgice ya cicciɓo mota suka yi ciki, sai kira yake akan a kawo musu ɗauki kamar zai yi hauka. Haka ya rinka kira har dai aka zo aka karɓe ta, aka yi ciki da ita. Sai zirga-zirga yake yi a bakin emergency room ɗin, duk ya rasa sukuni. Duk ya rasa sukunin zuciya. Yaya zai yi facing Ammi? What if she misunderstand him and his excuse? What if she thinks that he did this intentionally? What if? What if? What if? God damn, God damn it, damn it, damn it, damn. Me ke damuna ne? To in wani illness ne da ita fa? Kenan careless ina kenan ya jawo mata fadawa cikin halin nan? Ya Ammi za ta yi reacting in ta ga abin da ya faru da Bilkisu? Ya Ilahi, please help me out. I'm out of it. I can't think of any other way. Kamar sabon kamun mahaukaci haka ya rinka maganganu kamar zararre. Bai taba sanin yana da tausayin baby doctor a zuciyarsa har haka ba sai yau. Sai gashi da ya ganta a cikin matsala, cikin mawuyacin hali, halin life or death. Ya zai yi if she pass out? Awo jajan ya ce, "No, she can't die. She can't just die." Ya yi magana cikin wani irin mawuyacin halin tausayi. Yana tsaka da haka likitan ya fito yana tambayar inda relative ɗinta suke. Yana jin haka ya nufo shi yana ɓarin baki ya ce, "Yes, I am here, I'm here, I'm her relation. Tell me what is happening to her. Is she alright? Is she calm? Is she stable? Why are you keeping silent? Say something, damn it!" A mugun haukace yake maganar, yana ta jero wa likitan tambayoyi kamar bai da saiti. Likitan ya tsinke da al'amarinsa don yadda ya ga ya haukace, ya yi tsammanin shi ɗin mijinta ne, sai dai kafin ya ida tunaninsa ya ji wata muguwar shaƙar ban haushi, ya jiyo muryarsa yana mai amo a kunne cikin anger yana cewa, "How dare you? Ina tambayar ka kai min shiru. Is she alright?" Ya karasa a tsawace yana wuce. Ƙoƙarin ƙwace kansa ya fara yi da ƙyar da ƙyar da ya rabu da shi, yana wani aiko mai kallon tuhuma. Sai kuma likitan ya rinka sauke numfashi a jere babu ji babu gani. Likitan da ke Kiristan ne mai suna Dr. Uche Okoli, daga East ya fito, Imo State. Ƙoƙarin basirar aikinsa ne ya sa aka yi mai transfer zuwa nan Yola don ya san kan aikinsa sosai. Ƙoƙarin calming ɗin Dr. Z Mahir ya yi, yana son ya dawo hayyacinsa don all this thought so straight to the fact that the young lady is his wife, sai ya ce da shi, "Please come, let's go to the office. We need privacy. Calm down." Da haka fa ya dan sami relief, ya bi Dr. Uche zuwa office ɗinsa. Suka zauna, amma hankalinsa duk a tashe yake. He just want to see her. He wanna know how her state of health. Kasa nutsuwa ya ce da shi, "Yes, say something, I am listening." Sai da Dr. Uche ya cire stethoscope ɗin da ke sakale a wuyan shi, ya gyara zama, sannan ya sauke nauyar sigh kafin ya ce, "Gentleman, Calm down, your wife is okay for now, but we don't know what later might say." Dan fa shi likitan ya yi concluding cewa ita matarsa ce. Sam hankalinsa bai kai kan kalmar da Dr. Uche ya furta ba, bare ya yi decoding ɗin shi a brain ɗinsa har ya bashi meaning ɗin da zai yi responding ma kalmar. Ba shi da ya ji last sentence ɗinsa. "What did you mean later? I don't get it." Tsayawa ya tausaya tausayi ya bawa Dr. Uche ya ce, "I mean she is stable now. I mean she is stable now, but she might collapse later." Dan shiru ya kafin ya ce, "Why did you allow her to bathe under the rain?" Jujjuya tambayar ya kafin ya ɗago ya kalle shi ya ce, "Bathe under the rain?" Ya yi tambayar da sigar ban san inda ka nufa ba. Shi ma likita sai ya shiga ruɗu. "You mean you don't know that she bathed under the rain? Wani irin tambayar rainin wayo ne wannan?" Sai ya hasala ya ce da shi, "Will you go straight and hit the nail? What is happening to her?" A zafafe ya magana. Sai Dr. Uche ya rikice ya ce, "Her pneumonia crisis attacked her and the exacerbation is beyond our capability. I suggest you take her to a better facility for modernized than here because our equipment and facilities are very low to handle her. I'm sorry. I'm so sorry, gentleman." Yana kaiwa nan ya ja bakinsa ya shiru gudun kar ya ji wani damƙar.
Shi da ke zaune bai san lokacin da ya tashi tsaye yana ja da baya ba, har da ya haɗa bayansa da jikin wall ɗin ofis ɗin. Ya yi shiru ya kasa cewa komai for a while. Haka shi ma dakta bai ce da shi komai ba, sai ya bar shi don ya san ya shiga wani hali ne. Kusan 8 minutes yana jingine ba tare da ya ce komai ba, daga bisani ya fita daga ofis ɗin yana haɗa hanyar. Har dai ya kai restroom ɗin da aka kai ta, ya shiga ya tsaya a kanta yana kallon yadda ta koma just hours. Just hours kawai duk ta fita a hayyacinta, tana numfashi sama-sama. Gefe ga nurse nan tsaye tana son bata fast pain relieving injection, amma ya ƙi matsawa. Dole ta mai magana. Instead ya matsa, sai kawai ya ce, "No, we don't need it, just get me the trolley chair." Daga haka bai kuma furta komai ba, ya ci gaba da kallonta cikin tausayi. Bai san yaushe ya fara tausaya mata ba, but as far as he is concerned, yana bala'in tausaya mata yanzu da ya ganta cikin wannan halin battling with her life din. Bai san lokacin da aka kawo trolley din ba, sai dai ya ga ana ƙoƙarin ciccibanta za a ɗora ta a kai. Ba ta san inda kanta yake ba. Haka aka tura ta har dai suka saka ta a motar. Ya ɗauko ATM card ya musu transferring ɗin charges ɗinsu. Ya koma ya shiga motar ya fara ja. Kamar kar ya fara driving, sai ga kiran Hajiya Madina. Ras gabansa ya bayar, sai ya rikice, ya rasa yadda zai yi. Haka kiran ya ɗauke bai ɗaga ba. Kuma kira ta yi a karo na biyu, bai ɗaga ba, kuma ba ta haƙura ba, ta ci gaba da kiransa. Har sai da ta yi mishi eight miss call bai ɗauka ba. The more tana kira, the more heart rhythm ɗinsa na canja rate from regular to irregular, sai swinging yake yi, dan sai yake ganin kamar an sanar da ita abin da ke faruwa. A tsiyace yake jan motar har suka iso cikin ƙauyen. Cikin hanzari ya shiga cikin gidan ya kirawo Zulfa'u, don ita ce kaɗai zaune a tsakar gidan babu kowa, tana jiran dawowarsu. Tana ganin ya shigo a wani irin yanayi da bata taɓa ganin sa ba, sai ta miƙe tsaye tana mai tambayar ko lafiya. "Please, ki zo ki taya ni ɗauko Bilkisu, tana mota ba lafiya." Ai bata tsaya jin ƙarshen maganar ba, ta yi waje cikin sauri tana salati tana ɗaga murya. Ina kuka tafi? Me ya faru da ita? Oh, ni Zulfa'u na tare su. Me kuma ya samu likiciya?" Sai surutu take yi wanda ya nasarar janyo hankulan mutanen gidan da ke ɗakunan su. Kowa sai ya fito na tambayar ko lafiya. Tur suka yi ganin Zulfa'u na ƙoƙarin kinkimarta ita kaɗai, dan shi bai saka hannu ba. Sai Hindatu da ta yi saurin tahowa ta taya ta, tana ta sallallami. Haka dai suka shiga da ita ciki, a inda aka kwantar da ita, still breathing pattern ɗinta bai yi regularizing ba. Fita Zulfa'u ta yi tana kiran Dr. Z da ya zo ya taimaka ta farfaɗo. Ya ma manta wai shi likita ne, don haka bin bayan ta ya kamar wani mara laka a jiki. Ko da suka shiga cikin ɗakin, kasa taɓuka komai ya yi, sai da ta kuma ce mai, "Likita, baka yi komai ba, numfashinta na raguwa fa." A dame ta yi maganar, wanda ya saka shi nemo wayarsa ya rinka dialing lambar Afzal, ƙaninsa da ke aiki a Canada. Sai dai
Da ya danna sai ya nuna mai "Cellular network not available." Kamar zai yi hauka. Da yake Zulfawa akwai saurin ɗago lamari, sai ta gane kamar waya yake son yi, sai dai babu service. Sai ta ce da shi, "Kira kake son yi?" Kamar ƙaramin yaro ya girgiza mata kai don kasa cewa komai yayi. Sai ta ce, "Zo in nuna maka inda zaka sami service ɗin." Ta nuna mai direction ɗin toilet ɗin ta haɗi da gwada mai daidai lokacin da zai sami service. Aiko sai ya yi appearing fully, don haka babu ɓata lokaci ya fara lalubar lambar. Kamar ba za a ɗaga ba, sai kuma aka ɗaga. Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Hi big bro, kwana biyu baka kira ni ba. Halan jin daɗin ƙauyen ne ya hana ka neman lil bro ɗinka." Cikin jin daɗi ya maganar, amma sai farin ciki sai ya makale sakamakon jin muryar ɗan uwansa da ya yi cikin wani irin yanayi da bai saba ji ba. "Afzal, me zan mata? She is not recovering." A ɗame ya maganar, sai Afzal ya rasa ina maganar yayi. Ina maganar yayan nasa ya dosa. Ya ce, "Big brother, she, who is she?" "Ha, Bilkisu, her crisis attack." Sai a sannan ya gano bakin zaren, sai ya ce, "Big bro, calm down, calm down. Yanzu kuna ina? Kuna gida?" Kamar ƙaramin yaro ya ce, "Eh, muna gida." "Alright, na san ba yadda za a yi ba. Na san ba yadda za a yi ba ta tafi da magungunanta ba. Dan yanayin garin, so yanzu go straight to her luggage and check, definitely you will find it. Hmm?" Miƙewa ya a hargitse ya dawo cikin ɗaki. "Ina kayanta? Ina jakunkunanta?" Nuna mai Zulfa'u ta cikin sauri ya fara hargitsa kayan nata. Sai ya hango wani magani mai ji kamar ointment. Ya duba kuma sai ya ga magungunanta har da inhaler. Da sauri ya kwaso su ana kallon shi. Duk matan tausayin baby doctor ne ya kama su, dan ba su taɓa ganin ranar da ta yi complaining cewa kanta na ciwo ba. Amma yau ɗazu-ɗazu kawai amma an dawo da ita ranga-ranga, babu numfashi mai kyau. Tafiya tafiya ne, sufa ne, duk haɗawa ya isa gare ta. Ya buɗe ointment ɗin ya zuba a hannu ya fara shaƙa mata a hancinta kafin ya dawo ya fara ƙoƙarin dismounting inhaler ɗin. Ya tabbatar yana aiki, sai ya kuma haɗa shi gu guda kafin ya fara ƙoƙarin shaƙa mata. Tun ba ta responding har ta fara responding. Kaɗan kaɗan ta fara tari babu ƙaƙƙautawa. Haka ya ci gaba da inhaling mata har dai ta fara jan numfashi, tana ƙoƙarin yaƙi da obstruction ɗinta. Ƙoƙarin yaƙi da obstruction ɗin, tana ta jan numfashi. Tuni ta haɗa da ɓarin jiki, ga convulsion da ke son kama ta, ga serious exacerbation da ke ta ƙaruwa. Tuni zazzafan zazzaɓi ya sauko mata, tana fighting da numfashinta, tana son calming kanta, amma abin ya fi ƙarfinta, don haka a haukace ya ce, "Ina blanket ɗinku?" Ya manta da irin mutanen da ke magana da su, cewa ba su jin Turanci. Don haka ya tashi ya koma ya barkice kayanta har da ya ga blanket har biyu, ya zo ya rufa mata da su. Duk ya ruɗe kafin ta kuma experiencing wani sharp pains ɗin. Har ya nuna mata allurar rage zafi, ya sa a kawo mai spoon mai kauri. Aka kawo, ya yi saurin sakawa a tsakanin upper and lower teeth ɗinta. Kamar dambe tana jerking yana kuma danna spoon ɗin. Duk ya haɗa zufa yana ta ƙoƙarin raba haƙoran. Da ƙyar da ƙyar ya yi nasarar separating haƙoran kafin ta kuma komawa ta kwanta laƙwas kamar ba ita ta gama convulsing ba. Shi ma zama ya a ƙasan yana sauke numfashi. Wani na korar wani, su kuma matan wurin suna kallon abin kamar alien. Dan da za a bar su tsaf da za su dafa Alkur'ani su ce iskoki gare ta. Sai dai ganin yadda abin ya faru a zamanance sai suka yi shiru kawai, suna jin fargaba na kama su, ba dai mutuwa ta yi ba haka. Haka kuwa suka antayo mai tambayoyi. "Likita, menene? Mun ganta ta kwanta kamar mara rai, me ya same ta?" Yana cikin mawuyacin hali amma ya ƙarfin halin ce musu, "Rashin lafiyar ne ya lafa, shi yasa ta ɗan sami barci. Ku bar ta ta ɗan sami doguwar barci har sai ta farfaɗo da kanta." Cikin gamsuwa suka ce to, don haka suka koma falo suka zazzauna. Shi kuma ya ci gaba da zama a wurin yana kallon ta yadda numfashinta ke fita kamar ta gama gudun tsere. He is just restless. This is the promise his mom made him. This is the promise his mom made him took. Dama ta saka shi ɗaukar mata alƙawarin da zai na kuka da ita. Ashe dama tana da matsala ne, ashe haka take suffering, amma bata taɓa bari an sani ba. Dama tana da chronic pneumonia ne tun childhood, but me yasa bai taɓa sani ba sai da abin ya faru? Yanzu me zai gaya wa Ammi? What if she said it to Ammi? Ammi tana iya cewa da gangan ya janyo rashin lafiya.
Da gangan ya janyo rashin lafiyar ta ta tashi. Kawai sai ya ruɗe, ya kuma komawa cikin toilet ɗin, ya kira ƙanin shi Hakim. Da ya ɗauka sai ya riga shi magana. "Hakim, su Ammi sun dawo ne? Sun dawo gida ne?" A ruɗe ce, "A'a big brother, ba su dawo ba. Me ya faru?" "Babu, babu Hakim, je gidan su Bilkisu ka ba Bilal wayar. I want to talk to him." Dan shiru ya kafin ya ce, "Big brother, it is raining."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.